Sannu. Ya sunanki?
Ayo, Maimuna sunana. Yara.
To me ya faru? Ina gidanki?
Gashi na, gashi na wannan kaya an ƙone shi, ga kici, abinci, yara, akuya na duk an ɗauka. Duniya duk kuɗi na.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Allah ya isa. Allah ya isa kowane.
Sannu. Ya sunanki?
Ayo, Maimuna sunana. Yara.
To me ya faru? Ina gidanki?
Gashi na, gashi na wannan kaya an ƙone shi, ga kici, abinci, yara, akuya na duk an ɗauka. Duniya duk kuɗi na.
Tashin bindiga kawai muka ji, ba mu gansu.
Daga ina suka taho?
Daga Ibadan suka fito. Har da kuɗi ma duk an ƙoƙone mana, ba abun da aka bar mana. Iyakan zanin da muka sa har riga.
Wasu daga cikin Fulani kenan mazauna rugar Okebadan a ƙaramar hukumar Oluyole a jihar Oyo suke kokawa bisa asarar da suka tafka biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai masu. A cewar Halima Inusa Wakili, maharan sun kwashe kuɗinta naira 300,000, kana sun ƙone kayan garar da iyayenta suka sai mata na kimanin naira 500,000, kasancewar ta je gidan iyayenta inda ta yi haihuwar fari.
Mun saya kaya 500,000 da kuɗin 400,000.
Shi ma Malam Umaru kokawa ya yi.
An lalata mata kuɗinsu, wallahi kuka suke, ko takalmi ba su da shi, haka suke gudu. Zane kuma iya guda ɗaya, kowace iya guda ɗaya take da shi. Ba mu da abun da za mu rufa, abun rufa ba shi, ba mu da bargo, ba mu da mayafi, ko coshila ba mu da shi, duka sun ƙone. Ga mashin nan sabo kwanan nan aka saya, an ajiye shi a can, suka turo shi a wannan ɗaki, suka zo suka ƙone. Kukanmu da Allah zai sa dai ko gwamnati ya ji tausayin mu, ya tausaya mana ko ya rage mana asara.
Wakili Yunusa Adamu shine sarkin Fulanin yankin, ya shaidawa tashar 'Yanci cewa gidaje 52 maharan suka ƙone.
Yanzu gidaje abin da suka kona gidaje 50 da biyu ko 52, da mutanen garin nan su suka yi ta kwashe tumaki suna dawo mamu da shi gida. To amma dama tun bara wasu sun zo nan suna neman su ƙone mana gida. Mu ba mu da masu laifi na tun da muka zo nan ba mu taɓa laifi ba.
Ya ce maharan sun isi rugar Fulanin ne da garin Ibadan a cikin ayarin motoci, inda suka yi ta yin harbe-harbe suka tarwatsa Fulanin suka shiga daji. A cewar shugaban ƙaramar hukumar Oluyole, Honorable Cecil Olaide Popoola, wanda ya ziyarci rugar Fulanin domin ganewa idanunsa irin asarar da suka tafka, gwamnatin jihar ta Oyo za ta tallafa wa Fulanin domin rage masu raɗaɗi.
So mun zo da ɗan sanda mu gani abin da ya faru. Mun yi magana da mai gida, ina ba su wa'adi na cewa His Excellency Engineer Seyi Makinde, Oyo State Governor. So za mu yi magana, in mun yi magana, in mun gama za mu kawo abin da zai ba su
domin wannan asara da suka yi su rage asara. Ka yi maganar cewa kuna zaune lafiya da wayannan mutanen, kun san su, ba su da matsala, ko ya abin yake?
A haka ne, wallahi tallahi gaskiya ne.
Haka zalika basaraken yankin Kamaruddin Adegbo Bale na Oja Ibadan cewa ya yi abin da ya shafi Fulani makiyaya na yankin ya shafi ɗaukacin al'ummar garin, kasancewar zaune suke lafiya lau da Fulanin.
Mo gba gbogbo àwọn ọ̀dọ́ àtàwọn security àgbà gbogbo ẹran tí a rí gbà.
Ya ce da kansa ya ƙwato wa Fulanin ƙananan dabbobinsu guda 30 waɗanda ɓata gari suka sace biyo bayan harin da aka kai musu. Yanzu haka dai tarin Fulanin, mazansu da matansu da yara ƙanana, suna yin gudun hijira a wani kangon masallaci da ke garin Ogunmakin a jihar Ogun, inda suke sauraron samun tallafi daga gwamnati da ma duk mai ikon share masu hawaye. Da garin Ibadan a jihar Oyo.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.